Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban littafinmu mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Kaltume ta je gidan masu rangwamen hankali, inda take magana da matar da ke killace a wani guri. Matar ta ce mata ke wace ce? Ta sake jifanta da tambayar da bata san amsar da za ta bata ba. Sai dai kafin ta amsa ɗin ta ji takun tafiya, abin da ya sa ta waiwayawa da hanzari cike da tsoro da fargaba tana duban hanya. A nan ne muka tsaya. Kasance da ni mai sauraro a cikin ci gaban wannan labari. Tun ba a yi nisa ba aka same ta rakuɓe gefen gidana, zaune ita da kayanta, ta ci kuka ta gode Allah. Na sa aka shigo da ita ciki. Kafin ma ta ƙarasu ta soma roƙa ta na rufa mata asiri na barta ta zauna. Na ce kada ta damu, ta ci gaba da zama da mu. Sai dai na kafa mata wasu ƙa'idoji, ta ce za ta kiyaye insha Allah. A baya ma duk abin da ya faru na yi haƙuri, bata ɗauka zan zaci wani abu ba. Da wannan muka ci gaba da zama da Jidda lafiya ƙalau. Sake mai da kallonta ta yi ga ƙofar ɗakin bayan ta ɗauke idanunta daga doguwar hanyar da har yau wanda ke tafiya bai kai ga bayyana zuwa inda take ba. Ga mamakinta sai ta ga ƙofar na buɗe, saɓanin ɗazu da ta ganta kamar a rufe. Kafin ta kammala tunanin da za ta yi, ta ga an ja ƙofar an buɗe mata. Sai ta sauka da sauri ta sanya kai cikin ɗakin. Hannunta ta ji an fincika, da ta duba sai ta ga matar ce. Kafin ta gama tantance komai, ta isa da ita bakin ɗan da ƙurƙushin gadonta ta ɗage mata. Ta gane me take nufi, don haka ta shige, ta sauke zanin gadon, ta sauka ya lulluɓe har ƙasan gadon. Tana iya hangenta ta tsakanin labulen, ta koma ta zauna kamar yadda take ɗazun, wanda da zamanta da ƙarasuwar wanda ta ji takun nasa duka bai wuce saƙon 5 ba. Yana mita ya shigo kamar wanda yake magana da mutum mai hankali. Lallai Sabi'u yana wasa da aikin nan. Bai san girman aikin nashi ba, bai san kuma wace ce Hajiya Jidda ba. Banda guntun iskanci, ya za a ya bar wa mutane ɗaki a buɗe? Salon ki fita ya ja mana jidali? Dole ne masa jan kunne mai ƙarfi. Idan ba zai iya ba ya ajiye a ba wani. Abinci ta ga ya aje mata, ya ɗan tsaya kaɗan a kanta na wasu daƙiƙu. Ba jimawa wayarsa ta yi ƙara. Ya yi hanzarin ɗagawa ya soma amsawa. Sai ya juya yana ficewa daga ɗaki. Da alama wayar da yake yi ta shagaltar da shi, bai rufe ɗakin ba yadda suka saba, ya fice da sauri. Kaltun da ke ƙasan gadon gaba ɗaya jikinta ya jiƙa da gumi. Gaba kura baya sayaki. Ga ta a cikin ɗakin mai lalurar taɓin hankali, wanda har sarƙa aka tanada cikin ɗakin. Da alama ana sanya ta lokaci bayan lokaci idan buƙatar hakan ta taso. Na biyu ta ratso ta shigo wani shinge da aka jima ana mata gargaɗi kan furta ko da kalma ɗaya a kan shi. Yau sai gashi ba ma zancen muhallin ba. Take duk wani gurbi ta dangana da tsakiyar shingen tsindin. Fito ba za su dawo ba sai tsakiyar dare ko kuma gobe. Ta ta furta da muryarta a sarƙe kamar ɗazun bayan ta yaye zanin gadon. Mamaki ya sanya Kaltum ta zuba mata idanu. Ta yaya take magana sak irin ta masu hankali? Muryar ta ras kuma a natse. Banda yanayinta babu abin da zai sanya ka ka yi tunanin ba lafiyayya ba ce. Kamar ta san tunani da mamakin da take yi, sai ta sake jin muryarta. Cikin hayyacina nake, kar ki ji tsoron komai. Fito. Ina jin ke ce addu'a da na jima ina yi. Waɗannan kalaman nata su suka bata ƙwarin gwiwar fitowa kamar yadda ta buƙata. Zama ta yi dandariyar ƙasa kamar yadda take ɗazun, sai ta yi wa Kaltun nuni da wajen zama da hannunta. Ta ƙaraso a hankali har yanzu da ragowar fargaba cikin ranta. Sai kuma ta samu ƙwarin gwiwa, ta zauna tana fuskantar Kaltum ɗin. A hankali ta buɗe baki. Duk da ban san wace ce ke ba, aiken Jidda ce ke ko kuma Ubangiji ne ya jeho min ke, kika zame min haske kamar yadda na ɗauki tsayin shekaru ina roƙa. Ina son in san wace ce ke. Ƙas Kaltum ta yi da kanta, ta ga abubuwa masu tarin yawa suna kai kawo. Ni ba kowa bace face wata mara gata da galihu da Samir ya ɗauko daga ƙauyensu, ya dawo da ita cikin gidansu, ya ba ta gata da galihu da kuma dukkanin kulawa. Samir ɗina ya zama mai tausayi da taimako kenan kamar yadda nake roƙon Ubangiji na, ta faɗa muryar tana rawa. Da alama zuciyarta ta tsinke, kuka na dab da zubo mata kowane lokaci. Kai Kaltum ta gyaɗa mata tana dubanta. Amma ya aka yi kika sake kawo kanki cikin wannan hatsarin bayan na tabbatar zuwanki na farko kaddara ta sa Jidda zuwa da ke, kuma ina da yaƙinin kin samu kyakkyawan jan kunne daga gare ta? Kin san wace ce ni? Shiru ta, zuciyarta na raunana.
Bata san amsar da za ta bata ba. Zuciya ta ce ta kasa natsuwa, tana ta gaya min na dawo gare ki, baya ga tarin mafarkan da suka cika barcina. Kai ta gyaɗa tana kallonta cike da yabawa da jarumtar yarinyar, tunda har ta san Jidda, amma ta yadda ta fuskanci kowane ƙalubale ta dawo gare ta ba tare da ta san ainihin wace ce ita ba. Ni ce mahaifiyar Samir. Samir ɗana ne. Maganar ta sanya Kaltum ta kusa shiɗewa bayan ta ɗago da kanta. Tabbas ta jima tana ƙiyasta haka, ta daɗe tana jin kamar haka ne, ashe hakan ne da gaske. A wani ɓangaren kuma, ɗauke idanunsa ya daga kanta sanda take ɓacewa ganinsa, ya soke wata ɓoyayyar ajiyar zuciya. Idanunsa suka sauka akan Amiru. San bai san ya zuba masa idanu yana kallonsa ba ne sai yanzu. Wani ƙaramin murmushi Amiru ya yi ya ɗauke kansa, shi ma sai ya janye idanunsa ya maida ga Jauhar da ke ta fama da chat, amma rabin hankalinta na ga Samir da take ta ja da hira. Sai ya miƙe a hankali, a sannan ta ɗaga idanunta daga kan waya tana dubansa. Baka ci ko spoon ɗaya ba fa. Kai ya girgiza yana zuba hannayensa cikin aljihun wandonsa. A daƙiƙun da suka ɗan shuɗe lokaci kaɗan yana jin kamar akwai wani ɗan waje da zai iya koda loma 5 ne. To amma bayan barin Kaltum wajen sai ya ji kamar ta tafi da dukkan wani sauran waje da ya rage da zai iya zuba abincin. I'm coming, ya faɗa yana takawa a natse yana barin wajen. Gaba ɗaya hankalinsa ya ji ya ɗauku zuwa wajen Daɗi. Mintunan da likitoci suka bashi za su duba Daɗin yana da tabbacin kafin ƙarasawarsa ɗakin sun cika. A natse yake takawa zuwa cikin ɗakin bayan likitoci sun kammala aikinsu sun kuma gama masa dukkanin bayanai kan cewa akwai ci gaba a ciwon nasa. Su ƙara haƙurin fitar da shi a ba su kwanaki 3. Idan hakan ya ci tura sai su ɗauke shi. Duk duniya baya jin akwai wanda yake jin abin da yake ji a ƙirjinsa. Yana jin wata muguwar kewa tare da fargaba tana shigarsa. Idan ya rasa Daɗin ya tabbatar ba shi da kowa kenan, tunda har yau bai san duniyar da mahaifiyarsa ta gudu ta bar shi take ba. Abin da ya kasa goguwa cikin idanunsa, yana iya tuna sanda ta fice daga gidan ta gaban idanunsa, yana kuka yana ɗaga mata hannu, amma ko so ɗaya bata waiwayo ta kalle shi ba. Rintse idanunsa ya yi, a hankali ya taka zuwa gaban gadon, ya sake janyo kujerarsa da kusan kowane lokaci take ajiye a wajen, ya zauna gaban Daɗin yana ci gaba da kallonsa. Ya jima yana karanta addu'o'i yana tufa masa saman kansa, kafin ya sanya hannunsa cikin tafin hannun Daɗi ya rintse a nasa. Sannan a hankali ya saukar da kansa yana kallon hannuwan nasu da ke sarƙe da na juna. Motsawa kaɗan ya ga sun yi, abin ya sa shi sake ƙura musu idanu da ba ƙaƙƙautawa. Still ya sake ji da ganin sun motsa ɗin, sai kuma ya damƙe hannun nasa gaba ɗaya. Abin da ya saka Samir daga ɗaga kansa da hanzari kenan zuwa fuskar Daɗi. Kamar numfashinsa zai ɗauke saboda farin cikin sanda suka ido huɗu da Daɗi yana kallonsa. Bakinsa ya sarƙafe, ya kasa furta kowace kalma. Allah ya maka albarka, ya ji kalmar ta fita daga bakin Daɗin. Sai ya sake ƙura masa ido yana mamakin furucin daga bakinsa. Sake maimaitawa Daɗin yayi. Bakin Samir yana rawa ya ce, "Amin Daɗi." Sannu, sai ya gyaɗa masa kai. Ɗaga na zauna, ya faɗa a hankali muryarsa na sarƙewa. Bari a yi wa likita magana, ya faɗa da sauri yana miƙewa. Fara ɗaga nin tukunna, ba abin da zai faru da izinin Allah. Akwai magana da nake son gaya maka kafin shigowar kowa. Cikin hikima ya ɗaga shin ya jinginar da shi, yana fatan ba su yi kuskuren aikata hakan ba, sai dai yana zama ya ɗan fara haki. Daɗi, ka bari a kira san. Ƙaramin dafa kafaɗar Samir ɗin cikin hakin ya sake cewa, na yi ta roƙon Allah ya bani aran rai da lokacin da zan ce maka Allah ya maka albarka. Na gode wa Allah da ya ara min ɗin. Abu na biyu, ba na son ka ce komai akan ciwona, ko da kuwa akwai wani abin da kake zato. Ina Bala? Cikin mamakin kalaman Daɗi ya ce, yana ɗakin da aka kwantar da shi, amma da gobe za su sallame shi. Sai Daɗin ya gyaɗa kai, yana son cewa wani abin amma hakin ya ƙara yawa. Abin da ya tilasta wa Samir ɗin fita da hanzari kenan. Sai dai wani sashi na zuciyarsa ya cika da farin cikin da zai iya cewa tun da yake rayuwa a duniya bai taɓa jin irinsa ba. A ɗaya ɓangaren kuma, ni ɗin mahaifiya ce ga Samir, yaro ɗaya tilo nawa da ke raye a duniya. Haifaffiyar ƙasar Sudan ce, birnin Khartoum. Mun yi auren saurayi da budurwa da Rashid a lokacin da yake University of Khartoum, wato U of K.
Bayan ya kammala karatunsa muka tattaro muka dawo ƙasar nan da zama, bisa amincewar dangina da kuma yarda da nagartar halayya da ɗabi'unsa. Muna zaune cikin lumana da rufin asiri da amintattun masu aiki na guda biyar, sai dai biyu daga cikinsu sun fi shiga raina kuma mun fi shakuwa da su, Zuwaira da kuma Harira. Muna zaune da kowa lafiya a dangin Rashid, sai dai bani da ‘yar uwa, ƙawa ko kuma aminiyar da nake jin ta a raina kamar Hafsat. Ta ɗauke ni kamar ciki ɗaya muka fito da ita, kamar yadda ni ma na ɗauke ta hakan. Mun samu zama na fahimtar juna da ƙauna har zuwa lokacin da Rashid ya shiga siyasa bayan na haifi Samir da wasu 'yan watanni. Siyasar ta ɗauke hankalinsa matuƙa fiye da yadda yake a da. Duk da cewa dukkan wani haƙƙinmu babu abin da ya sauke ko ya fasa bamu, sai dai mun rage samun lokacinsa kamar da, saboda harkokinsa na siyasar da kuma kasuwancinsa da Allah ya sa wa albarka yake ta haɓaka. Kowace rana a rayuwar ɗan adam tafe take da ƙaddararta. Muna cikin wannan zaman namu na aminci, kwatsam Jidda ta shigo rayuwarmu, shigar da ta sauya ƙaddara ta zuwa bigiran da muke kai a yanzu. A wata rana bayan mun fito daga asibiti, na kai Samir da ke fama da zazzaɓi, ni da Zuwaira. Zuwaira na gaban moto ita da direba, ni ina baya muna hira kaɗan kaɗan. Sanin direba zai fito daga cikin asibitin, daga gefe a rakuɓe na hangi wata yarinya wadda akalla zan bata shekara 3 ko 4. Kuka take sosai tana kakkarwa, har za mu gota tausayinta ya tsarga min saboda irin kukan da take. Na saka direba ya fakin, na fita na same ta. Ta ɗan tsorata da farko da ganina, amma daga baya sai ta saki jiki. Na tambaye ta, ta gaya min labarin ta kan cewa su ba 'yan garin nan ba ne, ba ta da kowa a duniya, sai dai kakarta ta rage mata, ita ke riƙonta. To, ita ma kakar tata sai Allah ya mata rasuwa. Sai wata mata da ke siyan kuli da daddawa wajen matar. Ashe matar magajiyar karuwai ce da ta kai ta gidanta, ta yi ta yi da ita kan ta shiga harkar neman maza amma ta ƙi. Dalilin da yasa ta dinga gana mata azaba kenan, da ta gaji shine ta rugu. Sannan na ɗauke ta zuwa gidana ban ji komai a raina ba, haka nan ban kawo komai ba. Kawai na saka a raina cewa duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Amma tun da muka zo gidan muka tattauna da Zuwaira na ga rashin gamsuwarta da lamarin. Abin ya ɗan bani mamaki, saboda na san cewa ba halayyar Zuwaira ba ce. Tana da kirki, tana da tausayi. Abin da ya sa muka ji take nan tamu ta zo ɗaya. Sai dai duk da na karanci hakan ga fuskarta, bata fito fili ta gaya min ba, har sai na tuntuɓe ta da cewa na kamar zaman Hauwa'u da na yanke tare da mu bai yi miki daɗi ba ko? Murmushi kawai ta yi sanin ta ce, ba haka ba ne, rayuwar ce yanzu ta canza, duniya ta zama abar tsoro, taimako ya zama shi ma abin tsoro. Kawai dai ina ga ya kamata ki san ainihin wace ce ita kafin ki zauna da ita. A lokacin murmushi na yi, banda abinki Zuwaira, ta yaya zan san wace ce ita bayan ba ta da kowa? Kai Zuwaira ta kaɗa. Ba zai yi mutum a ce kaf danginsu babu mutum ko ɗaya ba, ba a rasa saura ba. Idan ma babu, can inda ta zauna ita da kakarta kafin rasuwarta ya kamata ki tambayi halayyar su ki ji. A lokacin ganin nake kawai hasashe ne irin na Zuwaira, amma kamannin Jidda ba su yi min kama da na wata mai mummunar ɗabi'a ko halayya ba. Don haka na bi Zuwaira da cewa zan bincika, na share zancen kawai. Jidda ta ci gaba da rayuwa da mu. Abun kamar haɗin baki haka Hafsat ta ce min, da yake tana da zafi ma har saɓani muka samu da ita. Ta ce ni kan bani da wayo ne ko ban san ciwon kaina ba da zan ɗauki mutum rana tsaka na kawo shi rayuwata. Ban bincika ainihin waye shi ba. Na ce mata babu komai, Allah na nufa, kuma ina fatan ya sanya wa nufi na albarka. Tun tana mita da ƙananan maganganu har ta haƙura ta zuba idanu. Sai dai a yadda take kallon Jidda da yadda take mu'amala da ita zaka san kwata-kwata bata kwanta mata a rai ba, don ba haka take mu'amala da sauran masu aikin gidan ba. Ta ɓangaren Rashid ban samu matsala ba, saboda a sannan ɗin Jidda da girmanta budurwa ce ta haura shekara 20 ma, saboda haka ta haura shekarun da baya ɗaukar masu aiki a cikinsu. Ya ce dai kawai idan ina ganin daidai ne shi kenan ta zauna tare da mu. Maganganun Zuwaira da Hafsa suka sanya na sakin jiki lokaci ɗaya da Jidda, na dinga karantar ta a natse. Amma ban ga wani aibu ko mummunan hali tattare da ita ba, sai hidima da soyayya da take nuna Samir fiye da wadda ni uwarsa nake nuna masa. Hakanan fiye da wadda su Zuwaira ke nuna masa. Idan tana gidan, Samir baya kuka, babu mai taɓa shi, babu mai masa faɗa, baya neman abu ya rasa. Kai hasali ma idan ka ga Samir a wajena tun a lokacin nono kawai Zai sha ya koma wajenta. Ko yaya da na tashi ita take karɓe shi, ita ta yaye shi. A lokacin Hafsat ta tada bala'in kan ita ce za ta yaye shi, ai za ta haɗa shi da yaron ta Amiru wanda suke sa'anni. Tsiran kwana 2 ne haihuwarsu. Jidda na kuka tana ba ta haƙuri, ta tattara Samir ta kai mata. Don ko so ɗaya ba taɓa nuna ta gane Hafsat ba ta ƙaunarta ba. Hakanan ba taɓa nuna damuwa kan rashin ƙaunar da ke idanun Hafsat ba. Kullum girmama ta take da nuna mata ƙauna. Kowa sai da ya tausaya mata sanda Samir ya tafi yayi wajen Hafsa. Ta koma sukuku, babu wani walwala. Har Rashid ya gane, a sannan magana ta soma haɗa su. Ya tsokane ta da maman Samir. Ya ce kuma zai lallaɓa Hafsat ta dawo mata da shi. Wannan shine silar fara magana tsakaninsu, saboda mahaukacin son da Rashid yake nuna wa Samir, kamar an gaya masa cewa shi kaɗai ne abin da zai haifa a duniya. Na riƙe Jidda cikin martabawa da girmamawa. Na bata sutura irin wadda nake sawa. Na bata irin abincin da muke ci. Na bata makwanci tamkar na matar gida. Na kula da buƙatunta fiye da na kowa, saboda a lokacin ina ganin tafi sauran ma'aikatan ƙuruciya. Ina so ta tsare kanta da mutuncinta ne har ta aure. Cikin hakan na duba certificate na secondary ɗinta. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na samar mata gurbin karatu cikin jami'ar da nake koyarwa. To masu sauraro, ku biyo ni domin jin ya wannan tarnaƙi zai ci gaba da kasancewa.